To falillahi alhamdu, ko shakka babu an yi tidaniya iri-iri.
Gaskiya ne.
Amma Allah Tabaraka wa ta'ala da ikonsa, kullum shi yana gaya min, Ishaq, lokacinku ba zai zama iri ɗaya da namu ba. Yace ka ga nan a yanzu mutane ne suke mana komai. Wani akwai wanda yake na san duk sati sa zai yanka, a yanyan cinyar, a kai nan, a kai nan, a kai nan. Akwai mai zai kawo buhun shinkafa, akwai wanda zai kawo rago, akwai wanda ma su tattasai da tumatiri. Akwai wani malami a nan can yanzu haka ɗansa Uba Sufiyanu, Malam Abu Sufiyanu.
Eh, na ji, na ji.
To ubansa wannan ran Alhamis kullum shi Uba Sufiyanin zai ɗora masa ƙwarya a cikinta su karas ne, su lafsur, su Kayan rafi ike zuwa ake rarraba gida-gida.
Na ji. Kayan marmari, kayan rafi. Rafi.
Akwai kuma wani mutum sunansa Alhaji Musa na Yayya. Akwai yaransa sunansa Alhaji na Begu. To wannan Alhaji na Begu duk ran Juma'a sai an yanka sa, a yanyanka shi cinya cinya, shi kuma sai a sa a mota. Wannan Alhaji na Begu shi ne zai je nan, ya je nan, ya je nan gidan wannan malami a ajiye, ya je wannan malami a ajiye. To kaga irin za a samu wannan yanzu?
Lallai, lallai kamar.
To duk Juma'a wannan mutum sai ya yi wannan Alhaji Musa na Yayya. To a bambancin da da yanzu kenan.
Gaskiya ne.
To kuma in ka lura ai da ba malaman da yawa.
Ba malaman da yawa.
Yanzu gashi sun samu. Kuma ga Allah ya kawo haskensa, yanzu 'yan mata ne suna nan sun haddace Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
An yi mumarasa da su kan Ƙur'ani, sun ci, mu kuma sai mu ce ta zo, mu za mu yi mata aure, za mu ba da kayan ɗaki, za mu yi mata lefe, mijin kuma in ba shi da gida a bashi. Saboda abin da Allah ya kawo mana na hasken Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
To kaga ba za ka ce in daidaita wannan da wancan ba. To ka ji fuskar makaranta, sai kuma ka gaya mana me